الله الرحمن الرحيم. العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya ya sake dawo da wannan darasi na Almiskul Azfari, sharhi na Kitabul Akhdari. Muna shafi na 179. Muna babin da yake magana akan shurutus sala, wato sharuɗa na sallah. Kafin nan akwai tambayoyi. Wasu ba tambaya ba ne, suna neman addu'a ne. Wani ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina roƙon malam da sauran 'yan uwa su taimaka mini da addu'a. Ni matsakaicin ma'aikaci ne, ba na cin bashi ba tare da babban dalili ba, amma duk da haka wani lokaci sai bashi ya yi mini yawa. Ina roƙon addu'a domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya fitar da ni daga ƙangi, wato ƙangin bashi da ma karɓar bashi." Muna maka addu'a, ba kai kaɗai ba, da sauran dukkan al'umma.
Amin.
Allah Ubangiji ya raba su da cin bashi.
Amin.
Domin bashi wani abu ne wanda Alkur'ani ya yi magana idan za a yi shi a yi rubutu, kaga kenan ya yadda a yi bashi. To amma bashi wani abu ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake jan hankalin mutane cewa lallai ne wato su nisanci cin bashi, har ma an kai matsayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan wani ya mutu yakan tambaya cewa yana da bashi a kansa. Idan akwai bashi a kansa, wanda Allah zai ce ku yi ma ɗan uwanku sallah, wato shi ba zai yi ba. Wani yana nuna tsoratarwa ga mai cin bashi babu dalili. Sannan manzo Allah ya ce bashi mai sa fita gida da wuri. Daga an yi sallar asuba wani wucewa yake, saboda ya san wani zai buga masa sammako dan yana bin sa bashi. Bashi mai sa canja layi, kuma bashi mai sa mutum ya yi ƙarya. In kana bin ka an tambaye ka, sai ka samu wata ƙarya wanda kake jin wanda yake bin ka bashi zai gamsu da ita, sai ka masa ita. Bashi wani abu ne wanda yake da illoli. To amma yanzu na ga kamar bashi ya zama yayi a Najeriya. Ta kanta ƙasar cewa bashin da take gana ne ba fi ƙarfin ta, saboda ka iyayen ƙasar ma bashi suke ci. Kaga akwai matsala. Kuma bashi ma mai riba wanda yake da ruwa a ciki. To wannan fitar mutane daga wahala zai wahala gaskiya. Da kuma ya ce shi ma'aikaci ne, kuma matsakaicin ma'aikaci. Shi ba ƙaramin ma'aikaci ba ne, kuma ba babban ma'aikaci ba. Baya son cin bashi sai da dalili, kuma dalilin kwakwara. Amma duk da haka ya ci ana binsa bashi. Ai a irin wannan albashin da kake karɓa, kusan kamar dole ne ma a bi ka bashi inda kana da mata ko da 'ya'ya biyu ko 'ya'ya uku. Shi yasa muke ta gaya wa mutane wato su nemi wani abu da za su haɗa. Wani ba mun yi magana a nan, amma na ji wani yana cewa ga ma'aikacin gwamnati haramun ne kasuwanci.
Wai sai dai ya tsaya akan aikinsa, ba zai iya bai bari. Kaga akwai yanzu 70,000 ɗin ma da ake ta cece kuce a kanta. Wasu jihohin sun ce sun yadda za su yi, wasu kuma sun ce ba za su yi ba, wasu kuma sun ce za su yi amma suna yaudara. Kashi uku ne: wani yaudarar mutane yake da cewa zai yi kuma ba yin yake ba, wani kuma ya ce dama shi ba zai iya ba, wani kuma ya ba da sanarwar yanayi. To ko wanda ya ce yana yi ba mai yaudarar ba, ba kuma wanda ya ce ba zai iya din ba, amma 70,000 a yanzu a ma'aikacin gwamnati, a yadda tsadan nan take, ka gaya min yadda za a yi ya ci abinci. Shi yasa nake gaya muku, ku fa nemi sana'o'in da za ku. Saboda yanzu ka gani ko wanka ban yi ba, daga gona nake, na cire kayan gonan ne na ƙantu wannan garin saboda kada na yi ɓadda kama. Amma da yadda na zo a gonar ne na fito muku, ba za ku abin nan yawa. Amma alhamdulillah, wanda ya je ya noma ya samu dama, abincin dai da zai ci, to wannan kam ya wuce ba abinci, in dai bai sadu da munafukan dare ba. Su ma suna nan suna shiga daji suna satar amfanin gonar mutane. So gaskiya, musamman matasa, wallahi wannan ƙasar ku sake mata tunani ƙwarai da gaske. Abinda ake ciki, ku sake tunani. Zaman banza ba zai zama naku ba. Kuma cewa wai za ka zauna, wai in an ce maka ana ɗaukan aiki a can, kai ta bin mutane da takarda, wai ga application ɗinka, duk ba zai kai ka ba. Da gaske nake gaya muku, wannan mutumin sai Allah. Wallahi tallahi ina gaya muku, wannan mutumin sai Allah. Ni dai ban ce kai ba ne, amma wannan mutumin wallahi sai Allah. Ina gaya muku wasu abubuwan da muka sani ku ba ku san su ba. Wai yanzu ya zama kamar babu wani abu da ake ta yi sai rubuce-rubuce. Ka ga matasa ba su da aiki, kuma a hakan duk ma ƙara arzikin wasu suke yi ƙarfi, don data suke kunnawa.
Sosai.
Kana ta tara wa mutane kuɗi kuma kai kana asara. Ga jeji nan za ka iya noman abin da ba sai ka sa masa taki ba. Idan kana tunanin wai to ba ka da taki, to akwai abin da ake noma shi bayi da taki. Yanzu irin waken suya ana sa masa taki ne? Irin shi karan kansa wannan waken wanda muke ci din ana sa masa taki ne? Kuma yanzu buhun sa nawa? Sannan irin gyada ana saka mata taki? Ko geron nan in ka ga dama ba za ka sa masa taki ba, kuma za ka samu amfani. Sannan ba ka da wani aiki da kake yi, kuma kana zaune a gari kana ta zagin mutane, kana ta tara ma kanka zunubi, ga talauci ya baibaye ku. To ina ba ku shawara matasa, ku nemi aikin da za ku. Wallahi kowa ya samu abin da zai yi ya riƙe. Wannan rayuwar da yadda waɗannan mutane suka sa mutane a gaba, to abun kam ba mu ce komai sai Allah. Saboda haka Allah ya baka yadda za ka yi, kuma yadda ya ce yana roƙon a taya shi da addu'a, kuma duk da tattalin da yake, amma a wata sai ya ci bashi. Saboda haka akwai matsala. Allah Ubangiji ya kawo mutane sauƙi, ya raba su kuma da masharranci. An gane, domin har yanzu mutanen mu ai ba sa cikin hayyacinsu. Har yanzu kaga surutun da ake ta yanzu akan wannan harajin da jiya muka yi magana, har yanzu me ake ciki? Arewan fa har yanzu ba ta da fuska guda ɗaya. Ko ya kai cewa yanzu jihohin nan kaf manyan sun haɗu a ce cewa idan 2027 ta zo suna da ɗan takara, ko? Amma kusan ba su da shi. Waye yanzu? To saboda haka za a yi ta shan wahala, saboda ba mu da haɗin kai. Ba abin da muka iya sai a fito a Facebook a zagi mutane. Shi kawai aka iya.
Na? Wannan kan kowa ya iya, zai fito ya zagi uban kowa, ya rasa kunya ma kowa. Wani in ya tashi ya hau kan sarakuna ya zazzage su. Wani in ya tashi ya ware malamai ya zazzage su. Wani in ya tashi ya ware 'yan kasuwa ya zazzage su. Waɗannan mutane su ne ake ta zagi. Amma ka taɓa jin matasan suna zagin kansu da kansu? Amma kuma su ne masu zagin aiko? To, ku ci gaba da zagi. Wallahi ba wanda za mu ce masa ya daina, ku ci gaba. Idan kun taɓa ganin inda zagi ya fitar da ɗan adam. Ko? Ku ci gaba da zagi idan kuna kallon cewa zagi shine zai fitar da ku daga talauci, kuma zagi shi zai fitar da ku daga halin da kuke ciki. Ku ci gaba. Ku ci gaba da yin zagi in shine hanyar fita. Ai kowa ya san ba ita ce hanyar fita ba ko?
Na'am.
To. Wanda ya ce tambaya ita ce, menene hukuncin wadda ta ba wa maƙwabciyarta wato gaushin wuta makamashi don ita ma ta hura wuta? To ni ban san wani abu ba akan wannan. Ni ban san wani abu akan wannan. Kana da magana? Na? Ban ji ba. Wuta ba aka ce. Bari ka ji tambayar malam. Don na ga kamar ba gane tambayar. Ita tambaya ta ita ce, me hukuncin wadda ta ba ma maƙwabciyarta gaushin wuta makamashi don ita ma ta hura wuta? Sai kai bayani, inda Allah ya sa ka sani. To ni dai ban sani ba. Me a ciki?
A ina ganin na fahimta malam, gawayin sayan shi ake yi.
A'a, gawayi daban, gaushin wuta daban. Mu ga mu kan mu. Ka gani da cewa ta yi, me hukuncin wadda ta ba wa maƙwabciyarta gawayin mijinta? To ba wannan tambayar aka yi ba malam.
Hukunci kawai.
Abin da ta tambaya.
Tana neman hukuncin ba da wuta ne a musulunci kawai. Ya halatta ko bai halatta ba, laifi ne ko ba laifi?
Wato akwai camfi ne wanda ku ba ku sani ba. Yawa, mata suna da camfi musamman a irin wannan lokacin sanyin. Duk wacce ta ba ma ‘yar uwarta wuta, to akwai wata matsala da suke faɗan za ta faru. Camfi ne. Shi yasa ku ba ku gane tambayar ba. Amma da yake na yi zaman ƙauye, na san wasu abubuwa. Tambayar akan camfi ne. Suna da wani camfin su wanda wasu ma cewa suke duk wanda ya ba ma wata ko wani gaushin wuta a lokacin wannan ɗarin. Kaga duka ƙarya. Amma idan wata ta zo tana neman gaushin wuta saboda za ta hura, ba laifi ba ne don kin bayar. Ki rabu da wannan camfe-camfen, duk ba abin da zai faru. Hasali ma wannan ababin taimako yake. Kamar mutum ne yanzu ya zo yana son ya hura wuta bai da ashana, sai ka bashi ya ƙyarta. An gane? Babu wani abu a ciki. Ga wani yana ba da leta ma ana kunna sigari? Ko ba yi? To, wani fa leta zai kyarta haka ce kunna. Shi ba a tambaye hukuncinsa ba, sai wanda makwabciyarki ne kawai za ta ba ta da makamashi, tana son ta hura wuta ta dafa wa mai gidanta abinci, kuma a zo ana surutu. Ba wani laifi a ciki malama, kawai ki ba su. Duk abin da ake faɗa ɗin nan camfi ne. Hasali ba muna ganin abin a babin taimako ne. Na'am. Wani ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya saka ma da alkhairi.
Ya ji ƙan iyaye, ya albarkaci zuriya, ya sa ka gama lafiya. Amin malam, hadda kai. Ya ce, malam, ina son a min ƙarin haske game da yadda ake niyyar sallar Juma'a. To ya ake niyyar sallar azahar? Tunda ka tambaye mu ta Juma'a, amma ka san yadda ake niyyar sallar azahar? Kuma ka san ta la'asar, ka san ta magariba, ka san ta asuba? Kuna shan wahala wajen niyya. Abinda littattafai suka ambata shine niyya suka ce qasdun ne fil qalb, nufi ne a rai. Daga zuwanka masallacin Juma'a, me kake son yi? Me nufinka? Wannan shine zai tafi da aikin. Abinda wasu mutane suke zuwa suna cewa nawaitu salata zuhuri arba'a raka'atin iktida'an bil imami, ba shi da nasi, babu da dalili akan wannan. Duk surkulle ne kawai. Mu gaya ma gaskiya, sahabban Annabi da Annabi ba su taɓa lafazin irin wannan lafazin da kake ba, su taɓa yi ba a sallolinsu. Babu inda ka samu. A inda ka samu wannan maganar shine Majmu'un Niyyat, wani littafi ne shi kuma duk yawanci abin da yake ciki ba ingantacce ba ne kawai. Mafi rinjayen abin da ya kawo a ciki ba ingantacce ba ne. Yanzu a cikin kunnan waye da ya tashi zuwa karatun nan sai da ya tsaya a gidansa ya fuskanci alƙibla ya ce nawaitu zihaba ila masjidil amir li talabil ilmi iktida'an biwa? Waye ya tsaya yi wannan niyyar a cikin ku? To yanzu kana son ka gaya mana tunda baka yi wannan niyyar ba, nufin kan nan bai yiwu ba, kuma Allah sai ba zai baka lada ba? To ita kanta sallar haka take, kawai wahalar da kanku kuke yi, ko kuma wasu malamai suna wahalar da ku saboda kun ƙi ku koyi abu, da haka suke ba ku wasu irin abubuwa na wahala. Wannan shine. Saboda haka daga lokacin da kai wanka ka saka kaya ka tafi masallaci, to ba abin da yake ranka, nufinka shine aiwatar da sallar Juma'a. Ana aiwatar da sallar Juma'a, ka samu cikakken ladan. Lokacin da kake kabbara kana Allahu akbar, zuciyarka mai take cewa za ka yi? Fareti? To me za ka yi? Zuciyarka tana gaya ma sallar Juma'a. Liman ya kabbara, kai kabbara, aka yi sallah, sallar ka ta yi, ba wani abu a ciki. Niyya kawai qasdun ne fil qalbi. Yake cewa na kasance ina jin dukkan karatuttukanka daga nan Jidda, ina jin daɗin addu'o'i da malam yake yi, ina bi ina amsawa da amin. To shin ni ma zan samu falalar wannan addu'ar ina nan Jidda? Malam, Allah ya saka da alkhairi. To lalle yana daga cikin ladubba wanda imam, musamman ranar Juma'a, idan yana huɗuba ya zo inda yake addu'o'i, ana son masu sauraron huɗubar su rinka cewa amin. Amma malamai suna da saɓani akan cewa abinda kaset ne yake kai maka da abinda kake live kana jinsa da abinda kuma kake kallo live, domin yanzu gashi wannan na'urar tana kaiwa mutane live, naga har wani yayi comment ma a yanzu wanda kuma baya maganin. To kaga wannan live ne wanda ake yi a yanzu. To malamai suka ce idan live ne a yanzu yake yi, to za ka tafi tare da shi wajen amsar amin. Hakanan idan ba live ba ne, sawa aka yi aka ji, to an riga an gama, a yanzu maimaici kawai ake. Sun ba da misali da kiran sallah. Misali yanzu sai ka ji a rediyo an cire wani program an sa kiran sallah. Da wannan kiran sallan za ka bibiye shi Da manzo Allah ya ce duk wanda ya ji kiran sallah ya kwaikwayi mai kiran sallah, ko za ka kwaikwayi wannan ko ba za ka kwaikwaya ba? Ba za ka kwaikwaya ba malam, sai dai ka yi haƙuri, saboda ba live ake yi ba, wannan kaset ne kawai. Sai suka ce amma idan live ne, misali ka sani live ake sakawa a wannan lokacin, to mai kiran sallan kenan yanzu shi yake yi, ba kaset ne yake yi ba, to a irin wannan za ka kwaikwaya. Amma a irin wanda ya zamanto ba live ake yin sa ba, to ba zai zamanto cewa za ka kwaikwaya ba, saboda kaset ne ya riga da ya wuce. Ina fata an fahimta. Amma ba zai hana kuma a baka ladan ji ba, sai dai dukkan sharuɗa na kwaikwaya ba sun kawo a wannan gurin. Amma ka saurara, to wannan za a iya baka lada. Ina fata an fahimta. Saboda haka lokacin da aka sa kiran sallah a rediyo, ba dole sai ka kwaikwaye shi, inda kaset ne. Amma idan an sa live ne, kuma ban yi tsammanin cewa a ƙasar nan ana saka kiran sallah live, sai dai wani lokaci da kamar irin ranar Juma'a. Mu yanzu kamar irin mu can, watakila in dai liman ya fara huɗuba, to live ne duk abin da ake a masallacin. Amma kuma lokacin da mai kiran sallah yake kira, ba a kunna live din ba shi. Saboda kaga kenan babu. Amma harami na Makka ko na Madina, idan kana zaune live ake sakawa. Domin ma za ka ga cewa in karatun Ƙur'ani ake, in wani program malami yake, za su katse shi a wannan lokacin. Za su ce maka yarfa ul'adhan al'ana, sai farfaɗi sallolin da ake kiran sallah, sai ce maka min al-masjid al-haram ko min masjidin nabawi. To za ka ji kiran sallah ya tashi, live ake, za ka ƙofa a wannan gurin. Na fata an fahimta. Tambayoyin fa suna da yawa. Wani ya ce, "Assalamu alaikum malam." To wannan kan ban gane ba. Ok, da ce fatan an wuni lafiya, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, amin. Muna godiya tare da kai malam. Ni namiji ne, ina gani yake son yasu. Ni namiji, ina da abokai maza da kuma ƙawaye mata. Tab, lallai. Idan birthday ɗaya daga cikin mu ya tashi, muna yi ma junanmu kyauta. Wata daga cikinmu ta yi birthday, shine ta bata, wato shine na bata kyautar sarƙa da ɗan kunne mai tambarin cross a jiki, saboda ita Kirista ne. Saboda ita Kirista ce. Ni da don Allah na yi, don Allah ni dan Allah na yi kyautar, amma zuciyata ta kasa samun nutsuwa. Ai ba yadda Allah zai baka nutsuwa kan, ba za ka samu ba, ba za ka taɓa samun nutsuwa ba. Malam, me hukuncin kyautar da na yi? To inda ba izgilanci kake mana ba, kana musulmi, ya kamata ma tukunna ka tambaye mu waye ce kai birthday din, waye ce kai? Kuma musulunci waye ce kai kawance da mace ba matarka ba? Sannan ka tsallaka, waye ce kai kawance da mace Kirista ba addinin ku ne ba? Kafin mu zo kan kyautar, duk waɗannan abubuwan da ka aikata haramun ne, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ka.
Ba ni da shakku akan wannan, in dai ba tuba kai ka bari ba, Allah zai tambaye ka. Ka taba jin ana kawance da ya mace? Namiji haram, haza haramu. Kallanta ma tukunna cewa aka yi haram. Qur'ani cewa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Kuna wasa da Allah ne, amma za ku gane kuskuren ku ranar mutuwa. Wallahi Allah halim, mai haƙuri ne, mai jinkiri. Lokaci zai yi da zaka gane kuskuren ka in baka tuba ba, sai ranar mutuwa za Allah zai nuna maka. Saboda haka ba inda addini ya yadda kai ƙawance da mace. Kawai ƙawance da mace matarka ce. Shi yasa Allah ya ce walam takul lahu sahiba. Shi Allah bai da ƙawa, kai kuma kana da ƙawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ma bai da ƙawa, amma kai kana da shi. Yanzu dan Allah, idan da mahaifinka zai ɗauko ƙawa ya shigo da ita wajen mahaifiyarka, ya za a yi? Idan suka shigo gida sai ya ce wa mahaifiyarka ƙawata ce wannan. Kana tsammanin za a kwana lafiya a gidan? To kai dan me za ka yi? Misali muka baka, ta ya za a yi kai wannan? Sannan kuma har ka iya sayan kayan ibada na kafirci wanda ka yarda kafirci ne, ka je ka saye shi, cross, gunki ne fa, gunki ne cross. Saboda ai suna nuna maka wanda shi aka gice Annabi Isa, wanda yadda ake sa manara a masallaci haka fa suke saka shi a coci don ya nuna maka alama. Yanzu wannan manara din na masallacin alama ce ta addini, ake sa farin wata, ake komai ko a ɗaga hasumiyar masallaci, alama ce ta addini. Waccan ma alama ce ta addini. Ka yadda Allah ya tashe ka tare da su? A misali ne ai, tunda almar'u ma'a man ahabba, ai Annabi ya faɗa anan mun karanta, yana tare da waɗanda yake so, kuma Allah zai tada su. Shi yasa Annabi ya ce akwai masu mutuwa a wani gari, amma za a tashe su a wani gari. Duk wanda yake son sahabban Annabi za a tashe su tare da su. Wanda yake son wasu mutanen can Amerika kafirai yake so, za a tashe shi da su. Ku daina sakaci da addini da wasa da addini. Duk waɗannan abubuwan da kake haramun ne, ba inda Allah baka dama kai wannan abubuwan. Sannan ka dawo maganar birthday, ni na gani in ba wawa ba waye zai birthday? Ni fa a gani na, wannan ra'ayi na ne. Kwanukan da Allah ya ce duk ranar da suka tafi ya kamata kai bakin ciki, saboda kwanakinka ne suke karewa. Wai sai shekara yanzu da ta cika sai ka zo kana gaya wa mutane kana murnan kwananka yana karewa, kuma har da kiɗa. Ai kana da wauta. Yanzu kana gaya ma Allah na yi kusan mutuwa, amma ga kiɗa, ga kuma wasu ƙawaye ma ba musulmai ba, duk na tattaro da su, ya Allah kwana na suna karewa, ina ma godiya tun da ka haɗa ni da arna. A bai wuce hakan ba, ai bai wuce hakan ba. Kana cutar kanka, Allah cutar kanka kake. Har da suka mun wai ya gode. A ƙarshe malam ka huta lafiya. Kai ma ka huta lafiya, amma ina baka shawara ka tuba da wannan ayyuka. Wallahi ka tuba, saboda idan ka kuskura ka je wajen Ubangiji da waɗannan abubuwa, wallahi ba za ka share ba. Har da sayan cross ka yi kyauta da shi, kana musulmi. Allah ce maka ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba. Kada fa ku riƙe waɗanda suka riƙe addinin ku da izgili da wasa. Wanda ya sai sarƙan nan ya bata, wallahi bata kallon addininsa a matsayin addini ne. Da gaske ne, ta riƙe addininsa a matsayin lahau ne, tana kallonsa shashashe shashashe ne haka, saboda ita ta san me take yi.
Kai ne baka san me kake yi ba. Ba za ta maka daɗi ba wannan fatawar, amma kai ka tsokalo ma kanka. Saboda wannan baya cikin abin sahabbai. Wai birthday, wai yanzu tambaya ma yake akan kyautar. Kyautar ya kasa nutsuwa. Ta yaya Allah zai baka nutsuwa akan haram? Kana hulɗa da matar da Allah ya haramta maka? Musulma ce ko kafira, babu inda aka ce ka riƙe ta ƙawa, babu. Hasali addini ya hana ka yin wannan, kallanta ma tukunna ya hana ka. Sharaɗi guda ɗaya ne idan za ka yi aure aka ce ka kalla ko? Saboda ka kalli abin da zai jawo maka son. Yanzu auren su za ka yi ƙawaye fa, ko yana da ƙawaye mata a cikin su har da Kirista, kuma ya sai cross ya bata. Saura ka fara zuwa coci saboda asarar ta yi yawa. A eh mana, wata rana kam idan ta ce birthday din a coci za a yi, ba zai je ba ne? Zai je. Idan suka sa a coci za a yi, shikenan zai je. In an tambaye shi ya ce kawarsa ce. Almar'u ma'a man ahabba, in kun je lahira ata da ku tare. Na'am, ƙwarai da gaske. Allah ya shirye mu da mu da kai duka. Amma a daina, ku daina riƙe addinin ku da wasa. Na rantse da Allah, duk mutumin da yake riƙe addininsa da wasa, wai yana ganin babu wani bambanci, shi Allah ba haka yake ba. Afanaj'alul muslimina kal mujrimin. Allah ya ce yanzu zan sa musulmi ya zama kamar mujrimi, kafiri mai laifi. Sa'a ma yahkumun. Ya munana abin da kuke hukunta ma kanku, kuna yin girlfriend da wasu wanda ba musulmai ba. Ko musulma ce ba da ma ka riƙe ta girlfriend. Wala muttakhizi akhdan. Qur'ani ya hana ka riki kawar rana, ka je ka tsaya kawar ka ce. Alqur'ani ya ce kar ka yadda da wannan. Irin wannan yarinyar in dai tana riƙon kowa matsayin aboki na rana, to kai mumini kamili Allah ya ce kar ka aure ta, aurenta ma kar ka yi. Ka duba fa, saboda kawai tana da aboki da rana. Sai iyaye fa sun yi sakaci. Wannan abun duk na iyaye ne, duk su suka tara suka bar abubuwa suka lalace. Don haka ni shawara ta, inda kana son ka tsira, to ka tuba ma Allah. Za mu ci gaba. Darasinmu ya yi kusan lokacinmu ya tafi saboda tambayoyin suna da yawa. Malai na magana shi mai ahalari su ne wa shurutu salati taharatul khabas ko ya ce wa tukrahu salatu fi sarawil, sannan ya ce wala yajuzu ta'khiru salati li adami tahara, wa man aqta al-qibla aada fil waqt. Anan muka tsaya, wanda ya kauce ba al-qibla ya rama sallarsa a lokaci, idan lokacin ya wuce ba zai rama ba. Wannan su ne abin da muka nassoshin da mai ahalari ya karanta ko ai ya rubuta. To sai kalmomi da malam ya ɗauka ya fitar da su a matsayin wato abin nan, a matsayin grammar su. Al-gharib ya ce as-sitru ko ita ce sutura, bi kasri awwalihi, da yi ma farkon kalmar kisra shine sitir, wa sukunu saniya, da ɗaure harafi na biyu shine sitru ko jam'u wato situr ko satur, wa astarun wa sitru, wato wannan shine jam'insa, wato suturtawa ko an gane shine ma yakfi alladhi khalfahu, abin da yake iya rufe bayan abu shi ake kira sitir. Shi yasa aka kira sutura da sutura saboda tana rufe bayan jikin mutum ko yasa ya ce ma yakfi alladhi khalfahu, abin da yake rufe bayan abu shi ake kira wato sitir. Ya ce daga cikin sharaɗi shine suturta tsiraici, ba za ka yi sallah tsirara ba illa sai da larura ko. Sai ce al'aura, me al'aura?
Hiya sau'atir rajuli wal mar'a, shine abin da ke munanawa namiji da mace. An kira ta da sau'a. Asalin kalmar sau'a tana nufin munanawa, saboda duk wanda tsiraicinsa ya fito, to fitan tsiraicin nasa ya munana masa, saboda baya son a ga tsiraicinsa. To sai aka ɗauki munin aka ba mu wannan abu, shine sau'a. To a suturce tsiraici. Wakila, a wani faɗin ana cewa lissau'a auratun, ana gaya ma mummunan abu a ce masa tsiraici saboda me? Liqubuhin nadri iyaha, saboda munin kallo ga wannan abu. Shi tsiraici bai da daɗin gani na kowaye. Tsiraici ba shi da daɗin gani, ko da kana kallo ba daɗin ganin yake da shi ba, duk tsiraici. Saboda haka yanzu idan wandon mutum ya kwabe, duk abin da ake kallo ba da kyan gani, saboda Allah ya bar guraren da suke da kyan gani ba a saka musu sutura ba. Fiska tana ciki, saboda haka idan ka ganta ba za ta munana maka ba. Hannayenka suna ciki, in ka gansu ba za a munana ma ba. Haka kafafuwa. Amma abin da ya shafi duburar mutum da azzakarin shi, an gane, da marainan shi, duk waɗannan ba su da daɗin gani. Haka idan mace ne, gabanta ba da daɗin gani duka. Shi yasa aka kira shi da sau'a, yana da muni ga wanda ma ya kalla. Saboda haka shi yasa zaka ga da tsiraicin wani zai bayyana ba da saninsa ba, to zaka ga kowa hankalinsa yana tashi a gurin, ana ta neman sai ya rufe. Haka ne ko? Saboda kai da kake kallon yana munana maka, ballantana shi da aka kalla masa. Shi yasa zaka ji ko da ana cewa wai ya halatta mutum ya ga tsiraicin matarsa ko matarsa ta gana shi, ya halatta aka ce maka, ba cewa aka yi wai kai ta kallo ba, ba haka lamarin yake ba, saboda tsiraici bai da daɗin gani. Shi yasa malam ya ce ana kiranta da aura liqubuhin nazari iyaha, saboda munin kallo da ake. Wa kullu shay'in yasturuhu al-insan, wato kowane abu da mutum yake suturcewa ya ɓoye, ana fatan wa haya'an, fa huwa aurat. Yana ɓoye shi ne saboda rashin jin daɗin a kalla ko don jin kunya, to wannan abun ana kiransa aura. Duk wani abun da in ka kalle shi ko in an kalla maka shi baka son a gan shi, to ana kiran wannan abun tsiraici. Ba kowa yake son a ga cibiyarsa ba, haka ne? Ba kwa ji ne? Dukkan abin da in ka kalle shi ko in an kalla maka shi ba za ka ji daɗi ba, to wani abun aura. So daga ina da ina ne a jikin mutum ba a son ganinsa? Tun daga ƙirji? Ni ko ba mutane ba ne a nan kam? Ba mutane ba ne ko? A'a, ba inda aka haddade ana cewa tsiraici ba. A jikinka ina ne in an kalle shi ba za ka ji daɗi ba? Ai guraren suna da yawa. Yawwa, kaji daga wuya zuwa gwiwarka duk a jikinka ba ka son a gani. Haka ne ko ba haka ba? To duk waɗannan guraren ana kiransu tsiraici, sai dai tsiraicin kashi biyu ne: akwai mughallas, akwai mukaffaf. Akwai wanda yake tsiraici ne ya kai matuƙa, akwai wanda tsiraici ne amma bai kai matuƙa ba. Haka ne? Saboda haka da yawa za ka ga daga iya gwiwa zuwa wuya, galibin komin ƙananan riguna da za ka sa, mafi rinjaye za ka ga mutane sun rufe gurin, ba sa barinsa a waje, saboda waɗannan guraren tsiraici ne, kana jin kunyar wani ya kalla. As-sarawil ko sarawil, ya ce as-sarawil unsa, Yana nufin lafazi da mu'annas. Wa ba'd al-arab, sashin wasu Larabawa, yadhunnu annaha jam, suna kallon sa a matsayin jam'i ne. An gane wannan? Hatta Larabawa lafazin sirwa din suna da masa ɗaukar ma'ana. Ai a harshe dama ana samun wannan. Yanzu idan an tambaye ka me jam'in ruwa, ba a karɓi wannan Hausar ba. Jam'in ruwa, ruwanni. Wasu ya ce ruwaye, wasu ya ce ruwanni. To kaga wani kuma ya ce ruwaiwai. So yanzu kun ga a grammar ku Hausawa, Hausan kanta kun kasa ba da jam'in ruwa. So shi a Larabci ma za a iya samun wasu lafuza da Larabawan kansu wataƙila ba su da jam'in su. Akwai abin da ake samu bai da jam'i. To a Hausan ma ana samu, a duk wani grammar yare da ka sani ana samun ire-iren waɗannan kalmomi. Shi yasa ya ce wa ba'dul arab, sashin wasu Larabawa, ya zunnu annaha jam, suna tsammanin cewa in an ce sarawil yana nufin jam'i, li'annaha ko ala wizanil jam'i, ya zo ne akan wazani ma'auni na jam'i. Wa ba'dhum, wasu kuma suna kallon yuzakkar, wato namiji ne, lafazin namiji ne. Fa yaqulu hiya sarawil. Waɗanda suka ɗauka jam'in namiji ne sai su ce, a wanda suka ɗauka mace ce, ce hiya sarawil, ita wandona ne, ko shi wandona ne ya kamata a ce. Ya kamata ya a ce shi wandona ne ko ita wandona ne? Shi wandona ne ko? To kaga ya saba ma wannan lafazin. Yanzu ku a wajen ku wando namiji ne, haka ne ko? Wando wannan ba kun ga ba wai ba wata ibada da hukunci muke nuna ba, kawai dai grammar ne ake ta magana a kansa. Shi kuma harkar grammar dama wani abu ne na rigima, wani ya yadda, wani ba zai yadda ba. Saboda haka waɗanda suka ɗauka cewa wannan wando mace ce, hiya sarawil, suna cewa ita wandona ne. Wanda kuma suka ɗauka namiji ne fa, su ce wa huwa sarawil, shi wandona ne. Wa farqun fi mujarrad baina ko sifatai, akwai bab na sigatai ne, wato wa farqun fil mujarrad baina sigatai, akwai bambanci tsakanin sake waɗannan lafazin a tsakanin siga na at-tazkir wa ta'anis, a tsakanin ka bashi namiji ko ka bashi mace. Fa yuqalu, sai a ce hiya sarawil wa huwa sarawil. An gane? Hiya sarawil, ita wando ne, wa huwa sarawil, shi wando ne. Wal jamhur, jamhur na malamai sun tafi ne akan cewa annas sarawila ajamiya, cewa shi sarawil din ma gaba ɗaya ba Larabci ba ne, tunda sun nemi yadda za su yi da shi sun rasa. Ka san malaman Larabci suna da rinto wani lokaci, sun faɗi ƙa'idoji, akwai nasaba, akwai kisra, akwai fataha, ai akwai damma, akwai sukun, akwai wane ne. Su ne suka saka su akan wasali, ko dai wani abun ya zama rufu'a ce, ko wannan abun ya zama kisra ce, ko wannan abun ya zama da fataha ya zo, ko wannan abun ya zamanto wato ɗauri ne. Su ne abubuwa guda huɗu wadda ake amfani da su wajen wasalce kalma. To suna ana tafiya, ana tafiya, sai a samu wata kalma ita duk waɗannan abubuwa ba ta iya ɗaukan su. Ba za ka ɗora mata rufu'a ta karɓa ba, ba za ka ɗora mata kisra ta karɓa ba, ba za ka ɗora mata fataha ta karɓa ba, ba za ka saka mata ɗauri ta karɓa ba. Malaman Larabci sai su ce muƙaddara, eh, bai ba za a ƙure su ba. Su duk yadda kai da su ba za ka ƙure su ba. Zai ce a'a, marfu'un bi dammatin muqaddara.
Haka za su gaya maka, wannan abun an masa ruhuwa amma da kaddarawa baya iya bayyanuwa, mana amin zuhuriha kaza da kaza. Wannan duk rinto ne ai, an gane? To a Hausan ma haka ake samun wasu abubuwa. Idan ka koma masu karatun Hausa, su ma suna da nasu irin waɗannan abubuwa. Wakila, a wani faɗin cewa ake arabiya, kalma ce balarabiya, jam'u sirwala. To kaji kan ko sun fara fitowa da wani abu, wai jam'i ne na sirwala, takdiruhu wa jam'u sarawilat. Rinto, rinto akan yaren Larabci, saboda haka ba za su faɗi ba. Eh, kaga anan yana cewa wakila arabiya, an ce a wani lafazin balarabiyar kalma ce, jam'u sirwala ko sirwala shine jam'insa. Sarawil kenan zai zama mufrad nasa, sirwala a bisa wannan kaddarawa zai zama jam'i, shine takadirinsa, ko kuma sirwala zai zama mufrad, wa jam'uhu shine sarawilat, wando da wanduna kenan ko. To sai uryan, kamar an gane urrat, wa hiya ko jam'u ura, wa hiya urbat ko uryana, jam'u shine me? Awar, wato man laysa alaihi siyamun. Wannan faɗi shine abin da ya kamata ya gaya mana kenan, wanda bai da sutura shine uryan. Amma sai ya tsaya ya nuna mana ƙwarewa, saboda yaren Larabci haka yake. Alqibla fi lugatil ko a cikin lugar Larabci, in an ce alqibla yana nufin aljiha, ɓangare ko nahiya. Wal qiblatul ka'aba, idan an ce qiblatul ka'aba, wato alka'batu li anna almuslimina yastaqbilunaha, saboda musulmai suna fuskantar ta fi salatihim, cikin sallar su. Wa yuqalu, ana cewa ij'alu buyutakum qibla, ku sanya gidajenku su zama alqibla ku masallaci. Wa fi tanzil aziz, a cikin Alqur'ani da Allah ya saukar mabuwayi ya ce falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, da sanu za mu jibinta maka alƙiblar da ka yarda da ita. Wa ma lahu qiblatun ko wala dibra idza lam yahtadi li jihati amrihi. Abinda aka ce bai da wata alƙibla ko bai da gaba bai da baya, idza lam yahtadi li jihatin amrihi, idan ya zamanto al'amarinsa bai fuskanci wato wata jiha ba. Alwaqt, sai lokaci ko miqdarun min az-zaman, wata kaddarawa ce daga zamani, qaddira li amrin ma, saboda aka an bashi lokaci ko an kaddara masa saboda wani al'amari. Wal jam'u, jam'insa shine awqat. Sai al'ida, an gane? Min auda ay irja'u shay'i ila makanihi al-awwal, shine jiyo da wani abu zuwa ga mahallinsa na farko, wato at-takrar shine maimaituwar abu kenan. So wannan malam ya fassara grammar da suke cikin waɗannan. Saboda haka darasi na gaba shine zai fitar da abubuwa na hukunce-hukunce wanda mutane suke da buƙata, an gane? Amma wannan Larabcin ba shine mutane suke buƙata ba. Su mutane suna son hukunci da za su fahimta su yi aiki akan basira, akan ilmi. Amma wannan dai ya kawo shi a matsayin lugar Larabci. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. اللهم يسر أمورنا ولا تعسر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.